Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya gudanar da yaƙin neman zaɓensa a jihar Edo da yaƙinin kafa sabuwar Najeriya mai cike da adalci. Jagaban Bola Ahmed Tinubu na APC ya ce kada wani ɗan Najeriya ya yi da na sani da mulkin shugaba Buhari. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce duk jam'iyyun APC da PDP rubabbu ne kuma babu na zaɓe ballantana a ce za a yi ƙawance da irinsu. Don haka talakawa su yi wa kansu ƙiyamar laili wajen zaɓin cancanta domin samun makoma ta gari. 'Yan hamayya a siyasar Kano sun ce shika-shikan faɗuwa zaɓe 2023 sun gama tabbata ga jam'iyyar APC mai mulki, wanda daga ganin abin da ya faru na rashin armashi a zuwan Tinubun jihar Kano ya kyauti ya tsuke bakin aljihu domin gudun kada ya ƙirga asara irin ta biyu-biyu. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tuni dai manyan 'yan takarar shugabancin ƙasar nan biyu suka bazama domin nema wa kansu ƙarin jama'a da kuma jaddada imanin mabiya akan batun goyon bayan su gare su har zuwa lokacin zaɓe ba tare da samun tsaiko na janyewarsu zuwa ga wata tafiyar ta daban ba, musamman dai sakamakon matsalolin cikin gida da suka hana ruwa gudu da kuma rashin gamsuwa daga wani ɓangare a salon jagorancin da kowace jam'iyya ke yi. Duk da matsalar cikin gidan, musamman ma a PDP, an jiyo Atiku Abubakar Wazirin Adamawa da tuni ya kaddamar da yaƙin neman zabensa. Yana yin wani gangamin a jihar Edo ƙarshen makon jiya cike da yaƙinin samun nasarar zaɓe a 2023. Atiku Abubakar ya ce za su zo da mulki na adalci yadda kowane ɓangare na ƙasar zai ji cewa ana damawa da shi ba tare da nuna wariya ba, har ma yake jefa bakar magana ga takwaransa na APC Tinubu, yana mai cewa Edo no be Lagos, wato dai Edo ba jihar Lagos ba ce.
Edo no be Lagos. E no go be Lagos lie lie.
Gangamin na Wazirin Adamawa dai ya ɗauki hankalin mabiya da dama da suke jin cewa lokaci fa ya riga ya yi. Kurum cikon niyya ake buƙata daga 'yan dangwale domin jaddada aniyar su ta neman lallai Atiku Abubakar ɗin ya jagorance su a zangon mulki na gaba. Shi yasa mabiya daga jihohi daban-daban su ma suke bikin karɓar wasu ƙarin magoya baya daga sauran jam'iyyu. Wadda kamar yadda muka jiyo a jihar Jigawa, ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse ta karɓi dubbunan 'ya'yan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Adamu Indallaki Harba Sabuwa, yana mai cewa jiki magayi ta riga ta fara hukunci da aiki a jiki da kwakwalen 'yan Najeriya, musamman ma dai masu buƙatar canji.
To muna wa Allah godiya da ya nuna mana gobarar al'umma da ta taso mana wacce za mu kai ƙarshen tsintsiya a Najeriya gaba. To jama'a, muna godiya, alhamdulillah. Allah ya kai mu lokacin da za mu kai Atiku Abubakar Bila. Allah ya kai mu lokacin da za mu kai Santuraki gidan gwamnatin jihar PDP tun daga sama har ƙasa.
Adamu Indallahi Harbo Sabuwa kenan, shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce Santurakin Dutse na ƙasa baki ɗaya. A yayin da PDP da mabiyanta ke jiyo kamshin nasara, tuni ɗan takarar APC na shugabancin ƙasa Jagaban ce Bola Ahmed Tinubu ya shigo Kano domin buɗe ofishin yaƙin neman zaɓe da sauran hidindimun jan ra'ayin magoya baya da nufin ɗorewar farin jini a zukatansu tsawon wuni 3 da ya ziyara. Rahotanni sun bayyana cewa bayan saukar Tinubun an garzayo zuwa gidan gwamnatin jihar Kano da suwar magoya baya ɗauke da alluna da hotunan 'yan takarar da suke mara masa baya, wanda a kalamansa ya yi kira ga talakawan Najeriya da su kauce wa yarda da farfagandar 'yan hamayya, wanda a cewarsa ko ruwa ka faɗa sai su ce kata da ƙura. Jagaban ya ce gwamnatin shugaba Buhari ta yi rawar gani da ƙoƙari marar misaltuwa, masu ganin baikenta ko tunanin cewa an gaza 'yan aɓatin ruwa ne kurum, kuma idan har ya samu dama zai ɗora da managartan ayyukan da aka faro a wannan gwamnati da take shirin ƙarewa, kamar yadda ɗan takarar mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ke ƙarin haske.
Zai ba da 100% na ƙarfin shi a samu ingantaccen zaman lafiya da bunkasan arziki. Ba wanda zai yi 50% na Dubai, 50% a Najeriya ba. Kuma Hausawa suka ce, aka ce a kare ana biki a gidansu, yake a gani a kasa. To an gani a kasa a Lagos lokacin da yake shugabanci. Yau ka je Adamawa za ka gani a kasa. Hanyar zuwa garin su Atiku ma Buhari ne ya gina ta. So babu zancen ya yi vice president shekara 8. Me aka yi a Kano? So jama'a mai hattara. Babban abin shine wa zai cire mana kise a wuta.
Sanata Kashim Shettima, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, Chief Bola Ahmed Tinubu. Ba wai gashi kaɗai da yake a matsayin ɗan takara ba, su ma magoya baya suna da kyakkyawan zato ga jagororinsu, waɗanda cikinsu mun ji Jamilu Ƙofar Mata cikin jawabinsa na bangajiya ga talakawa da suka fito domin yi wa gwaninsu oyoyo.
Muke miƙa godiya ta musamman ga al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, yadda suka fito suka tari Balaraba Ahmad Asiwaju Tinubu zuwan da ya jihar Kano kawo mana ziyara ta musamman.
Ma fa wai wasu suna ta yaɗa jita-jitar cewar ba karsashen jama'a su zo su tarbi zuwan nashi.
Ba za ka hana 'yan adawa su faɗi ra'ayinsu ba, ba ka ga shafi na 39 aka yi na ba kowa dama faɗa ra'ayinsa ba, ai dole a ƙyale su su faɗi ra'ayinsu, amma al'umma sun fito daga ko'ina lungu da saƙo ƙaramar hukuma 44 da suke a jihar Kano wajen taron wannan bawan Allah Bola Ahmed Tinubu akan wannan ziyara.
Ta ina kake ganin za ku iya cin zaɓen, duba da ana ganin jam'iyyar APC duk ta lalata komai a ƙasa?
Da wannan nake so ma in yi amfani da wannan dama in gaya maka cewar in Allah ya so ya yarda sati mai zuwa muna gayyata al'ummar jihar Kano, maza da mata da yara da manya, bikin kaddamar da ƙungiyar Gaskiya da Gaskiya mai taken a karɓi balance a ba da deposit ta jihar Kano domin tantance su ya kamata a zaɓa.
Ƙarƙashin waye?
Ƙarƙashin jagorancin Jamilu Ƙofar Mata.
To me manufa ita ƙungiyar?
Duk mutumin da za a san a zaɓa, wace gudunmawa ya bayar a cikin al'umma kafin ya zo a zaɓe shi.
Matashi Jamilu Muhammad Ƙofar Ruwa kenan daga ƙungiyar AA Zaura Political Organization. Sai dai kuma masu hamayya sun zuba idanu tare da mamakin ganin yadda zuwan Tinubun Kano ya kasance. Cikinsu akwai Alhajiji na Goda wanda ke cewa in dai gaskiya za a faɗa, to ya kamata Jagaban ya koma baya domin shika-shikan faɗuwa sun gama bayyana gare shi a zuwan da ya yi wannan jiha.
Mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a nan yake nuna cewa ba za ka ci zaɓe ba, ka riga ma ka faɗi. Domin in dai siyasa ce mutan Kano ba su karɓe ka ba, to babu inda za a karɓe ka a arewa. Kana gani inda ka san an ɗauko kayan laifi daga airport har zuwa gidan gwamnati ba a fice minti 13 ba. A ce kuma ɗan takara ana tafiya da shi ana gudu ba sauke gilas ba ɗaga hannu, wannan abin takaici ne. Kamata yayi a ce an tsaya an gaisa da mutane.
She Alhaji shaida cewar daga filin jirgin sama zuwa gidan gwamnati a minti 15 aka.
Wallahi lissafi muke yi.
Je kenan gurin.
A'a, na duba kyamaran mu mai makanaɗi su mun ajiye ta a gun tana nuna mana inda ka san kayan su moga haka aka ɗebo shi a guje kamar kayan laifi.
To ina ɗimbin mutanen da aka gani sun fito da
ƙananan mutane banda ma Baffa Babba da a gundi kawai da ya ɗan yi masa ɗan ƙoƙari da 'yan ƙungiyoyinsa. Asiwaju da ka sani baka zo Kano ba, a da shi ka zuba a bankin asara. Duk baye baye da kake ka ba wannan ka ba wancan ka ba wannan, wannan abin da kai da ka sani ma baka baya ba. Dattawan arewa ba su yaba maka ba, ba su gode maka ba, kuma ba mu ma ji daɗin zuwan da kai jihar Kano ba.
Ba wai ga Alhajiji na Goda daga PDP kaɗai ba, shi ma babban Alhaji Sagagi daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum cikin jam'iyyar NNPP ya leƙo yana cewa Kanawa sun nuna inda bakinsu ya karkata idan har lokacin zaɓe ya zo.
Mutanen jihar Kano sun amsa kira kuma sun nuna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shine nasu. Tinubu ya zo Kano, amma fastoci da banoni da aka sa a jihar Kano sun fi al'ummar da aka tara wa Tinubu, babu kowa a titi. Isu isu daman mun gaya musu daga airport zuwa wajen da zai taro a wani dan hall minti 7 yayi. Rabi'u Kwankwaso da ya je Lagos, daga airport zuwa buɗe office sai da ya awa 6 bai je wannan waje ba.
Amma saboda Alhaji za a yi ka zo cika wancan alƙawari na cewa idan har aka taru ba tare da an bawa al'umma ko da sisin kwabo ba, za ka tsallake daga jam'iyyar ka koma APC.
To ni da na hau babur na je na gani na ga abin da aka yi, mutane suna cewa masu motoci da aka ɗauko sun ce ba za su mai da mutane ba sai an biya su haƙunan su. Mutane da suke tafiya a ƙar sun ce an yi alƙawari za a ba su kuɗi, an ba su ₦1,000 ba a cika musu ba. Na gaya maka kowace ƙaramar hukuma ba inda ba a fitar da kuɗaɗe ba.
Me yasa ba a jiyo amansu sun koka bisa wannan abin da kake kirari ba?
Yo ai sun koka baka gani?
Kafa
To ai Sun gayyaci jama'a, jama'a ba su amsa ba.
Tun cewa ba za a ga kowa ba sai an ba da kuɗi.
To ai ba wanda suka gani. Kwankwasa da shan Allah ne, kuma Allah da shi zai zama shugaban ƙasa, kuma Atiku zai zo jihar Kano, kai ma zaka ga irin tare da za a yi masa. Rabi'u Kwankwaso zai je Lagos campaign, zai je Adamawa campaign, zaka ga yadda za a yi tunda Tinubu ya zo, al'ummar jihar Kano ba su karɓe shi ba, sun fidda kayan aiki, kowa ya kwanta a gida.
Babban Alhaji Sagagi kenan daga ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum cikin jam'iyyar NNPP. To amma da alama mabiya gwamnatin APC cewa suke kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Domin Magaji Mai Dawa daga mazaɓar Rijiyar Lemo a yankin ƙaramar hukumar Fagge ya zo a madadin ɗan majalisar su na tarayya Honorable Aminu Suleiman Goro tare da miƙa saƙon bangajiya ga mutanen da suka gamsu da mulkin jam'iyyar APC.
Jama'ar da suka zo wajen wannan tarfar ɗan takararmu na shugaban ƙasa muke musu bangajiya da fatan sun koma gida lafiya. Kuma mune wa gwamnan Kano fatan Allah ya sa ya gama lafiya. Wannan kira da ya yi, mutanen jihar Kano gaba ɗayan su kwai da kwarkwata suka samu halarta wannan taro. To wannan ya gwada cewa tun daga kan ƙasa zuwa state ɗinmu zuwa local government, local government, kawai Ahmad Tinubu da sauran makaraban duk wanda ya fito takara sun gama cin zaɓe da yardar Allah. 'Yan manuniya ta nuna kamar ƙaramar hukuma ta Fagge, iya mutanen da suka halarci wannan taro suka fito kwai da kwarkwata ya isa ma ya gamsar da ɗan takarar shugaban ƙasa irin abubuwan da ya gani ya dinga murna. Mune wa mutane bangajiya, gwamnan kanan mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi abin kirki, ya mai da jihar mu tamfar America. Allah ya sa ya gama lafiya. In kika kalli wannan taron da aka yi, ai ɗimbin al'umma a kan titi zuwa Indo Stadium inda ya je mun zai baki mamaki, kuma duk wani ɗan adawa wallahi ya karaya. Akwai wanda suka fito neman suna, mun san da izinin Allah mun ci zaɓe mun gama.
Matashi Magaji Mai Dawa daga mazaɓar Rijiyar Lemo a yankin ƙaramar hukumar Fagge. Wataƙil idan abin da yake faɗe gaskiya ne, ta yiwu matasan jam'iyyar PDP irin su kamar Okasha Ibrahim Darmanawa sun yi nasu tsinkayen ne a baibai game da yadda aka tarbi Bola Tinubu a jihar Kano, duk da cewa ya ce shi fa ganau ne ba jiyau ba kan yadda lamarin ya wakana.
Wajibi ne mu gode wa al'ummar jihar Kano, yaba musu da sara musu dangane da yanda siyasar Kano ita ce alƙiblar siyasa arewacin Najeriya da kuma tarayyar Najeriya ma baki ɗaya. Ganin zuwan Bola Ahmed Tinubu jihar Kano, yadda al'umma suka tafi kasuwa, 'yan ma'aikatan gwamnati suka tafi gwamnati, 'yan kwadago suka tafi kwadago, kai ba ka ce ana taron ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a jihar Kano ba.
Amma mai sauraro ko zai yarda da kai ɗan takarar jam'iyyar APC ita ce take mulkin ƙasa? Anya a ce babu mutanen da suka tarbe shi?
Ai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Duk wanda kika gani a wannan taron, haƙiƙa muna zargi cewar waɗanda aka yi delegating portfolio local government ne, 'yan jagaliya ne, amma al'ummar jihar Kano sun tafi suna harkokinsu saboda
Ce wani abu aka ba su suka fito?
Jam'iyyar APC ta maguza al'ummar Najeriya, ta kawo yunwa da fatara da talauci. Da yaddar Allah, Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shi zai karɓi jagoranci daga hannun Baba Buhari insha Allah.
Comrade Okasha Ibrahim Darmanawa kenan, mataimakin sakatare na ƙungiyar Shekaru Media Forum a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar da ita da takwarata APC maka jiyo ɗan takarar shugabancin ƙasa na NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na cewa sun riga sun gama mutuwa, kuma ana igoba zaɓe za su yi numfashinsa na ƙarshe, tunda dai duk ya shige su ya fahimci cewa manufarsu ta saba da kare muradan talakawa. Sanata Kwankwaso cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na Rediyo Faransa ya ce da ganin yadda salon siyasar yake tafiya a yanzu, kowa zai iya alƙalanci cewa ta safa ba irin ta wancaninka ba ce.
Ai wannan jama'iyyar sun ruɓe. Duk wanda ya ce da kai PDP jama'iyya ce ko APC jama'iyya ce bai san abin da yake ba, yana shakka kuma ya zo mai magana da shi.
Ka ganin waɗannan jam'iyyun a gaba da naka?
Duk cikin su, duk wanda yake PDP yanzu ba zai gaya min PDP, duk wanda yake APC ba zai gaya min APC. Amma na shiga na ga ba gurin zama bane, aqidar su ba mai kyau bace, niyyar su da aikin su ba mai kyau bane, shi yasa muka samu kanmu a inda muke a halin yanzu. Kuma idan ba canji aka yi ba, ina tabbatar maka da cewar wannan ƙasa sai an shiga matsalar da kowa baya zato. Domin dai duk wanda zai kamfen a cikin su kai takwas a 916 daidai take da matsalar da muke ciki a ƙasar nan.
Gani ake jam'iyyar ka ta fi ƙarfi a yankin arewacin Najeriya saɓanin su waɗancan da za a ce ko ina sun shiga.
To ina laifi, wani ma cewa yake Kano ne da ni, wani ma sai ya ce North West ne da ni. Mutane suke faɗa duk abin da suke faɗa muna ji, kuma yan Najeriya su ma suna jin suna kallon su. Mu abin da za mu fito, za mu fito da tsarin da gashi za mu yi kuma ga ma yanda za mu yi. Saboda haka zaɓen da za a yi shekara ta 2023 zaɓe ne tsakanin waɗanda suka yarda da abin da ake yanzu kuma suke so a ci gaba da shi. PDP ba za ta canja ba. Ai na dawo daga APC na da PDP. Wannan mutanen Allah ya toshe basirarsu. Shi yasa yanzu kaga suka yi bari na fita daga cikin su, sai yanzu suke cizon yatsa ta da sai mu ce
A wai maganar ana cewa kai ma kasuwar buƙata ce, da ka samu abin da kake so a can da ba za ka fice ba.
Ra'ayi ba ɗaya ba ne nake gaya maka. Ai aƙidar ba ɗaya bace. Wasu ma sai su ce wannan rubabbun jama'iyyun wai zan je in janye in bawa wani. Ta ina to akan dalilin me?
Wannan magana ta fi fitowa fili cewa ƙarshen ƙarshe za ka janye.
Ka janye don Allah, kai ne zaka janye. Duk wannan mutane sun rasa yadda za su yi. Shi yasa ma suka kafa tarko a Kaduna. In je a ce an duba takarduna na yi magana, amma dai daga ƙarshe sun duba sun ga abin da ake so a yi shine ga wannan ɗan takara shi ya fi cancanta.
Kana sana ka ƙi zuwa Kaduna.
Na sani mana, ba inda aka zauna a arewa wai su ne arewa. Mu mun fi su arewa, mun fi su daraja a arewa. Kuma idan suka ci gaba da wannan abu sai an fatattaka wannan tsarin na Kaduna.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Da yake kalaman da ya karkare da su jaddada martani ne ga dattawan Arewa da suka gayyace shi taro a baya-bayan nan, amma kuma ya yi watsi da katin gayyatar su. Kamar yadda aka sani, ɓangarorin al'umma daban-daban suna ta kace na ce akan wannan al'amari, wanda ko a yau mun ji kalaman Alhaji Gambo Muhammad Danfas yana bawa Kwankwason kariya game da yadda wannan al'amari ya wakana.
A cewa yadda ta sun gaici taro wani faɗi manufofin a gaske ake yi, za a tabbatar cewa a shekara mai za ku yi mana, mai za ku yi, kowa ma a rubuce. A yi abu a rubuce ga abin da, amma ka zo ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kullum tatsuniya za a ta yi a taron, kamar da ta a zo ana musu tatsuniya. Su da suke taron sun san da manufofin, ko su yi na Atiku ko su yi na Tinubu.
Amma ana ganin ba wannan iya taron na dattawan Arewa aka gayyaci shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai je ba. An ce akwai taruka diya gaza zuwa. Anya da gaske kwan yake takarar nan?
Kwankwaso yana da tsarinsa na talakawa ne a gabansa, yadda zai kawo ƙasar nan zaman lafiya da tsaro da tattalin arzikin ƙasa. Su a kullum halin goyon baya ne na wani mutum guda wanda suke tare da shi, wannan ina nan, wannan ina nan. Saboda haka siyasa ta wuce yanzu ka ce yadda ta za su baka shawara ko ya ka ba su shawara ko me za ka yi musu. Ƙasa ake dubawa. Nahiyar mu ga halin ta shiga ciki, sun kasa ceto ta, duk abin za su faɗa. Jihohin su sun kasa control ɗin su ma. Saboda haka ya kamata in za su yi magana a ba su idea da za su yi ciyar da ƙasar gaba da kuma tsayar da shugabanci akan tsari.
Ɗan saran Kano kenan Alhaji Gambo Muhammad Ɗanfas, dattijan jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Sai dai kuma a cewar kamar Nura Muhammad Dakata, shirin da suke da shi a cikin jam'iyyar PDP ya fi ƙarfin wofantarwa daga magauta, tunda dai an ce kowa ya ce zai baka riga to ka duba tauyensa.
Ga Atiku, ga Hafiz Garba, ga Sadiq Wali, ga Rabi'u Wangal, ga Nuhu Ɗanburan, ga shauran 'yan takarkarin jam'iyyar PDP portfolio local government a jihar Kano. Duka wa'annan mutanen zababbu ne, jajirtattu ne. Ga mataimakin gwamna Yusuf Bello Ɗanbatta. Alhaji, wani alherin ai sai PDP ta dawo 2023, sannan talakawan Najeriya za su ƙara dawo da abin da suka rasa a baya, domin talakawan Najeriya sun rasa abinci, sun rasa zaman lafiya, sun rasa ilimi. To da yardar Allah jam'iyyar PDP 2023 za ta dawo, za ta canja tsare-tsaren jam'iyyar APC, za a gina gwamnati, gwamnatin al'umma, za a yi human development, domin dama shine taken jam'iyyar PDP, PDP power, power to the people, domin jam'iyya ita ta al'umma ce, al'umma su suke zaɓe. Shi sa muka fito da nagartattun 'yan takarkaru, musamman Hafiz Garba. Muna masa fatan alheri a ƙaramar hukumar Nasara. Al'umma ƙaramar hukumar Nasarawa, ga ɗan uwanku wanda rayuwarsa gaba ɗaya ka cokan a cikin ku take, kun san irin kirkinsa. In ana gadon mulki, wa'annan mutanen sun cancanta masu gaji mulki. A mazaunin mu na 'yan gwagwarmaya, abin da muke gani ya faru da jam'iyyar PDP 2015 za mu ɗauke shi a mazaunin jarabawa, domin Allah subhanahu ta'ala yana son mu 'yan Najeriya, yasa ya jaraba mu ya kawo mana Buhari domin mu ga irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Kuma alhamdulillah an yi yunwa, halin kowa ya fito, yanzu mutane su suke cewa PDP back.
Kamar Nura Muhammad Dakata kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP Kano. Daga PDP kuma bari mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Sumaila. A harabar taron da Kwamar Suyudi Nasiru Ziyara ya yi kenan yayin ƙaddamar da takararsa ta Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, bayan rasa wannan dama kenan a cikin jam'iyyar PDP da a baya yake yi wa hidima.
Ina matasan ƙaramar hukumar Sumaila. Ina Kira ga matasan ƙaramar Faila da fatan dai kowa an bi gida gida an ba ku rijistar zaɓe. Ko an ba su wanda ba. To ina kira ga ranar zaɓe ka fito da rijistar ka ta zaɓe, sai ka je wajen zaɓe ka ce a nuna ma jam'iyyar SDP mai alamar farin doki wacce Comrade Suyudi Nasiru Ziyara ya fito takarar majalisar jiha. Idan ka tashi sai ka dangwala a kan jam'iyyar SDP, ka zaɓi cancanta, ka zaɓi canji a ƙaramar hukumar Sumaila. Ka kawar da waɗannan ƙananan ƙwari waɗanda suka hana ku ruwan sha, suka hana ku hanya, suka hana ku ilimi tsawon shekara 23 suna mulki a nan.
Honorable Suyudi Nasiru Ziyara kenan, ɗan takarar majalisar dokokin jihar Kano na jam'iyyar SDP a ƙaramar hukumar Sumaila. Da yake mun shiga Sumailan, kafin mu fita bari mu yi ratse zuwa gidan siyasar ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu na jam'iyyar NNPP, Honorable Kawu Sumaila, wanda muka ji wata ziyara da ƙungiyar wasu matuƙa baburan a daidaita sahu suka kai masa domin bayar da gudunmawarsu ta fastarsa da suka buga da kuɗinsu na karo-karo, kamar yadda shugaban tafiyar tasu Tijjani Dalhatu Ismail Garko ke fayyace dalilai na shirya wannan gudunmawa.
Yan Adaidaita Sahu na Kano South ƙarƙashin Tokan mun daɗe muna neman wanda za mu ba wa gudunmawa irin wannan mun rasa. Amma yanzu Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana wannan bawan Allah da muke ganin da izinin Allah zai zama gatan kowa a Najeriya. To muna da wannan yaƙini, dan haka muka je ba mu da zaɓi illa iyaka mu zo mu gabatar da kanmu, ya daɗa sanin matsayin mu a matsayin mu na 'yan Kano South wannan sana'a ta Adaidaita Sahu. Dan haka muna fatan wannan kujera Allah Ubangiji ya sa ita ce kujerar da za mu fara sanin ita ce sanata, domin a baya da aka yi magana ta gaskiya ba mu taɓa sanin wane ne sanata ba. Daga 99 zuwa 2003 mun yi sanata amma sunansa Kantawaye. So daga 2003 zuwa yanzu mun yi sanata ba mu san ma ina ya dosa ba, mu san me ake ciki ba. Sanata ne da baya buƙatar al'umma, mu muke ganin cewar wanda zai fito da mu daga cikin halin da muke ciki muke buƙata. Yanzu ba da misali hanyar mu ta Kona Garko zuwa Kibiya da ake tunanin za a yi shekara 16, sai duk tenuwa a zuwa dan gutsiri mita 1 a ce za a yi. Dan aka tafi a wannan tsari ba mu san yaushe za a gama mana wannan ba.
Kammala jawabin Tijjani Ismail ɗin sai muka ji jagoran tafiyar Waraka kuma ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu na jam'iyyar NNPP, wato Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya fara mai da jawabi cike da alfahari da irin wannan aikin ƙwarai da suka yi, yana mai cewa inda haka ake yin siyasa to lallai da an ɗauko hanyar raba yari da ɓarawo.
Na ga Towakan Kano South Chapter, ƙungiya ta masu adaidaita sahu na jihar Kano, yankin Kano ta Kudu, local government 16. Ga wakilcinsu a gabana wanda suka ba da wannan gudunmawa tasu da naira 10, naira 20 da suke samu, suka ga ba za a iya bari a kafa wani abun alkhairi ba tare da gudunmawarsu ba. Zo suka sa jari, sun yadda ana cutar su, sun fahimci dimokuraɗiyya. Tunda haka ne to ya za a samu wakili wanda zai tsaya musu? Sun zo mun haɗu, mun haɗa ƙarfi tare da su. Allah ya ba mu nasara a Najeriya, mu gani su ɗin ma su zama sarakuna. Ba mu ce ba za mu taimaka musu su ƙi bin doka da oda, za su bi doka da oda, amma abin da ba za su yadda ba mu taya su kuma mu a kai shine ba zai yiwu ba doka da odar kuke bi ba. Ku sa musu harajin suna aiki a rana, ku kuma kuna zare awa lajar. Wannan tawaga tamu da kuka haɗa ƙarfi da mu har kuka ba da gudunmawa, mun yi muku rijista kuma ku wakilanmu ne, kuma kuna da ta cewa a cikinmu.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Daga yankin ƙaramar hukumar birnin Kano kuwa mun karɓi bakuncin Hussaini Ahmad Ismail, yana mai tallata hajar 'yan takararsa na jam'iyyar NNPP ɗin idan har lokacin zaɓe ya zo talakawa kada su tsallake zuma farar saƙa.
Ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar birni a jam'iyyar NNPP kuma zababben ɗan majalisa a zaɓe mai zuwa insha Allah, Injiniya Sagir Koki, yana taya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso murnar cika shekaru 66 waɗanda aka tafiyar da su gurin hidimta al'umma. Injiniya Sagir yana kira a zaɓi Sanata Kwankwaso domin samar da shugabanci na gari, a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano, a zaɓi Sanata Rufai Sani Hanga a matsayin sanatan Kano ta tsakiya, a zaɓi Honorable Sarki Aliyu Daneji a matsayin ɗan majalisar jiha, sannan a majalisar tarayya mu zaɓi Injiniya Sagir Koki domin samar da wakilci na gari wanda zai jajirce gurin karɓo wa 'yan ƙaramar hukumar birni duk haƙoƙinsu a gwamnatin tarayya. A ci gaba da ayyukan da Injiniya Sagir yake gabatarwa, an kammala koya matasa 101 sana'o'i a mazaɓar Sharaɗa. An tallafa wa ƙungiyar ɗalibai ta unguwar Yakasai da sababbin kwamfutoci don ba wa matasan da suka samu nasara a jarabawar da aka yi. An tallafa wa ƙungiyar koya sana'o'i ta Yakasai da maƙudan kuɗaɗe duk don tallafa wa matasa su dogara da kansu.
Amma anya kana ganin al'umma za su amsa wannan kira?
Naka idan an yi duba da cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar APC ya zo jihar Kano ya baku ruwa.
Wani irin ba da ruwa bayan Injiniya Sagir ya shigar da matasa, koya musu sana'o'i, hankalinsu sun tafi neman abin yi, wa zai saurari wa'annan mutanen wa'anda ba su yi wa kowa komai ba?
Matashi Husaini Ahmad Ismail ɗan Usaini.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ma sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.